Za ka waigo ba ido ɗaya.
Kar ka damu, ni dan gida ne.
Salamu alaikum. Dawo nan da.
Wa alaikum salam.
Allah ka
Wa yake sallama?
Dan Allah ku dan kauce daga nan.
Ka gane abin da yasa nake so ka dawo? Ai yankewa muka already yana wajen. Kana wannan kawai sai ka dawo nan ka tsaya. Shi zai shigo.
Kwankwasa,
ga position ɗinsa.
Salamu alaikum. Ya dawo daga nan.
Wa alaikum salam. Wa yake sallama?
Allah shi kara ma lafiya. Hai, na yi farin gani wallahi.
Shi ne.
Na yi farin gani.
Na gaya maka na san gidan shi ba.
Barka dai.
Yaushe?
Lafiya lau. Allah ya kara ma lafiya.
Amin.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya jama'a. Allah ya kara maka ɗaukaka. Allah dan girman manzanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah dan tsarkin da kake da shi. Allah ya kara ma ɗaukaka. Kai. Na yi kwarauniya wallahi.
To me yake
Tun daga kwana da baki fa. Sai da muka yi hanyar Mariri muka karye ko kwana. Muka zo ta Ladanai na karye ko kwana, muka Rijiyar Lemu. Muka yi Kabuga, muka shigo ta Gandun Albasa, sai gashi mun haɗo layin.
To.
Eh, na zo gayyatar.
Sannu to ka tashi a To.
Na zo gayyata ce ta kawo ni. Suna amarya ta ce ta sauka. Gyatuma ta Sahura mai dan wake ta ce kai za a gayyato.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To me aka samu?
An samu namiji.
Namiji ne?
Eh, an samu gafata malam.
Mu ne Mu ne To Allah iraya.
Mu ne aka samu.
Yaushe kenan sunan?
Idan Allah ya kai mu suna gobe.
Gobe ne
Gobe za a raɗa suna, so nake ƙarfe 12.
12.
Ƙarfe 12 ta yi makwar gidana.
To alhamdulillah.
Eh, daidai gindin tsamiyan nan. Kana zuwa Tokarawa, daidai gindin tsamiya nan ne gidan. Ka ce Malam Daushe mai kilishi.
Malam Daushe mai kilishi.
Eh, mai kilishi. Yawwa. Amma ni alfarmar da zan nema ba wani abu na damu da shi ba, ni dai shoki.
Na'am. To shokin za a ɗebo ma?
Kai na ebo ta da ni.
A shokin kala uku ne.
Yawwa, duk ukun za a yi mun.
Yawwa, akwai ɗingishin kwaɗo.
Za a yi mun.
Eh, to.
Za a yi min shoki ɗinkishin kwaɗo. Ina ɗinkishin budiddigi ma za a yi mun.
To.
Allah gafata malam.
To.
Eh, sai wacce?
Akwai shoki mai tafiyar maciji.
Na san wannan.
Na'am, to.
Wacce kake yin ta ɗin nan kamar za a faɗo daga shori ko? Sai wani haka din ana wani haka. Dan na san irin wannan wallahi.
Wacce ake
Dai ita kanta amarya ta har wani ɗan shauƙi take yi.
Shauƙi take.
Har wani ɗan tsalle take a bakin masallaci da na ga waƙoƙinka. Eh wallahi.
To wannan abun kaya To gaskiya Daushe, kaga kai masoyi ne.
Me na gayyata? Wannan gaskiya ne.
Abin da muke karɓa ko inda ba za mu je ba, abin da ake bamu ba mota ba komai, 30,000 muke.
To. Ni 45 zan baka. Domin ina so in nuna maka cewa da kilishi na tara kuɗi.
To alhamdulillah.
Kana zuwa wallahi 45 zan baka.
Za a ci kilishi?
45.
Za a ci kilishi?
Kilishi kuma za mu watsa watsa da kilishi. Amma ni buri na da samu. Dai ba shokin nan wallahi. Na san shokin nan.
Ai kuma albishirinka, in na zo sai na yi shokin Daushe.
Yawa! Shokin Daushe masu kilishi, shokin Daushe masu kilishi, shokin Daushe masu kilishi, shokin Daushe masu kilishi, shokin Daushe mai kilishi, shokin Daushe mai kilishi, shokin Daushe. Ina san irin wannan wallahi. Ina san irin wannan wallahi tallahi. Zan je in koma. Zan je in koma. Na barka lafiya. Allah ya kara ma lafiya. Allah ya kara ma lafiya.
Mutum mai daraja.
Ka taho da kwali zan baka kilishi.
To alhamdulillah.
Daraja kan daraja.
Mutum mai daraja.
Ga ka da daraja kuma ga ka da daraja.
To daraja.
Zo mu je in baka kilishi.
Yawa malam, mun barka.
Na gode.
Sauka lafiya.
Yawwa.
Sauka lafiya.
Shokin Daushe mai kilishi.
Za mu makara.
Shokin Daushe mai kilishi.
Ce kai an yi wannan mutumin lafiya yake daga ƙarshe ka ce za ku yau an fito rana daga ce kai an yi wannan mutumin lafiya. Action.
To ka anya mutumin nan kwa lafiya yake? Kaga babban mutum ya zo ya yi sallama da ni har gida. Ni ina ganin cewa da yara ne matasa suke gayyata ta, amma ga dattijan mutum ya fito da kansa ya zo ma yana cewa da ni wannan abu da nake yi abun alheri ne, yana murna. Shi ma gashi har kwasar shokin nan yake yi, yana cewa a zo gidansa matarsa ta haihu a yi masa shoki, har shokin Daushe mai kilishi. To alhamdulillah, hakika wannan abun alheri ne. Lalle babu hanyar da zamu daina faranta wa mutane da yin shoki in dai muna kiran manzan Allah ko muna kiran Nana Fadima. Hafizu TV haka yake ta gaya mun cewa lallai in ka tashi subscribe ɗinsa ka danna ƙararrawa ka ga sabon shokin Daushe. Alhamdulillah.